Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da sauran duk dattawan sahabbai sun fi Usama ilimi, sun fi shi shekaru, sun fi shi daɗewa a musuluncin, amma kuma aka zo aka shirya runduna ta yaƙi, aka ce su tafi yaƙi, kuma aka ɗora Usama wato ani a matsayin shugaba akan su, kuma ba su ce abin nan. Kar kuma ta a lokacin Huɗu Khalid ibn Walid yana nan, Abu Ubaida ibn al-Jarrah yana nan, duk wa'innan gwaraza ne a wajen yaƙi, duk sun fi Usama ƙwarewa da yaƙi, amma Annabi ya ɗauki shugabanci ya bashi. Sai wani kawai wanda jahilci ke zuba daga bakin shi, jahilci kana ganin shi kaga tukurun jahili, wani rige-rige kawai irin na abin na yan ɗariƙa, rige-rige irin na Zaria da sunan ɗan Izala, kawai ya zo yana faɗin cewa ai shugaba Balalau ai yaro ne, lokacin da ma aka kafa Izala yana yaro yana. To in ba jahili ba zai faɗi wannan magana? Da yana da ilimi, da mabiyan shi suna da ilimi, da suna bibiyar karatu, da sun gano ire-iren wani abin kalmomi ne na jahilai. Jahilai ne suke wato an aibanta mutum da yarinta da ƙarancin shekaru. Shi Allah bai damuwa da wannan. Shi yasa ko da yanzu da na bada misali da Abdullahi
Ya ce wannan yaro, sai kira sunansa wanda suke ce masa shugaban a gaban malam. Ya ce wallahi malam yana kuka da uniform ɗinsa na agaji. Sai Malam Bawa mai shinkafa, Allah ya ji kansa, ya ce kaga yaron nan ya dame ni, wai sai ya bi ni, ni kuma ina da ɗan agaji na kuma da iyalai na. Ya ce ka ɗauke shi malam. Ya ce to in kai shi ina? Ya ce ka ɗauke shi tunda yana son ka. Billahi allazi la ilaha illa huwa, abin da aka kenan. Ya ce yana yaro kwanan nan fa aka ya ce yana yaro a lokacin ana tsohuwar gongola. To yanzu wannan zai zo a gaban malam ce shine shugaban ƙungiyar Sheikh Sani ai kun yi masa adalci in ya shiru? Dan Allah kar mu ɗau son zuciya, ka ajiye gaba ka yi gaskiya. In an ce Izala, to ɓangaren Sheikh Ismail su ne Izala. Shi ya fara wa'azi, shi ya fara wa'azi.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa sahbi wa man wala ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wato a taƙaice wannan wani sako ne zamu aika zuwa ga wannan rudadden mutumin wanda kamar yadda na ambata, ni da shi da rige-rige na Zaria wallahi duk ɗaya na ɗauke su. So yanzu yayi wata magana ne kamar wanda mutane ba su gane cewa maganar wato ainihin tana ƙara nuna jahilcin shi ba da kuma rashin fahimtar shi ba, wanda wannan shine dalilin da yasa nake son aika mai sako a taƙaice kafin sanda zamu fara wato ainihin abin da ya shafi fashin baki. Ba shi kaɗai ba, da shi da duk waɗannan da suke da wato ainihin tunani da ra'ayi irin nashi, wannan da ake ce ma wannan Alburhan ɗin nan. Wato wannan mutumin Alburhan, idan mutane sun san me ake ce ma ilimi, to za su ga bai da alaka da ilimi, la min qaribin wala min ba'id, ta kusa ko ta nesa, kwata kwata bai da alaka da ilimi. Mutum ne dai babu wani guri da zaka ɗauko ka ce ya kware shi, ba Qur'ani ba, shi ba hadisai na manzo Allah ba, shi ba fiqhu ba. To mutumin da sunan littafi bai iya ba, wai aka ce ya rubuta littafi amma sunan littafin nashi ma bai iya faɗi ba. Taysirul Allam, sharhi na Umdatul Ahkam, ya zo yana ce mai Taysirul Allama. Duk abin da zai karanta ba daidai ba. Shi yasa tun daga sanda ya wannan shirman, abin da sanda ya shirya, suka shirya wannan shirman da suka shirya, abin da wato ainihin da sunan muqabala da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi rahimahullah, Allah ya gafarta mai, tun da suka shirya wannan abin ya zo ya wannan shirman, wai abin da wai Tafsirul Allama, aka gyara mai. Tun daga wannan ranar in ku lura za ku ga bai ƙara wato gigi ya ce zai wato ainihin karanta abin da ke cikin littafi ba. Sai dai ɗauko littafi, da ya ɗauko littafi sai ya ɗaga ya ce kun ga shi nan, magana tana ciki, kuma duk ƙarya yake. Saboda mutumin da ta yaya mutum zai iya wato ainihin istidlali da abin da bai iya fahimta shi? Sunan littafi baka iya ba, ta yaya zaka iya gane abin da ke cikin shi? Larabcin nan ba iya shi kai ba, ta yaya zaka iya gane wato ainihin abin da aka rubuta da larabci? Amma da yake an riga an wawuntar da wa'innan yaran, musamman game da nake cewa yaran uban gayya, an riga an wawuntar da su mafi yawa. Wato ainihin sai har ɗauka da an tashi har wani dakto ake ce mai dakto, saboda lalacewa. Yanzu irin wannan mutum a ce ya zama dakto, ba abin da yafi muni ma irin a ce shi ne sakataren fatawa, wai shi na mufti ne, ya zama mufti suke ce mai. To kaga inda za gane cewa hadithan Anas dan Malik da manzo Allah ya ce inna min ashrati sa'a an yaqilla al-ilm wa yadhhar al-jahl, wato alamun tashar kiyama ne ilimi zai karanci, jahilci zai bayyana. To shine abin da muke gani a irin su Al-Burhan. Yanzu bara ku abin da mu ɗauki wannan mas'alar a taƙaice da yake magana akan ta na wato ainihin shugaba Sheikh Abdullahi Balalau, wai yana ganin da wannan ne wato ainihin zai aibanta shugabancin shugaba Abdullahi Balalau, cewa wai ai yaro ne sanda aka abin din Izala, sanda aka abin kafa Izala, wai shugaba yana yaro, dan haka shi yanzu abin da wane ne shi, ta ya za a ce mai shugaban Izala dan yana yaro? Kaga wannan magana ce ta jahilai kai tsaye. Babu wanda ke irin wannan magana din ba jahili ba. Ba ka taba jin mutum mai hankali ya zo wai ya kushe mutum da yarinta, ya kushe mutum da cewa wai sanda aka kafa abu kaza wai kana yaro. Wannan jahilci ne. Kuma wannan irin wannan magana ta jahilci tuntuna ana yin ta. Yanzu mutum nan inda yana da wani haz walau abin nan ya zance haz walau qalilan min al-ilm, Da yana da wani ɗan kaso, ko mun ƙarancin shi, ko ɗan kaɗan ne na ilimi, wallahi la ma qala ma qal, abin da ya faɗi nan da bai faɗe shi ba. To amma da yake shi ɗin bai sani ba, ya zo kuma ya tara jahilai irin shi wa'inda su ma ba su da ilimi, ba sani ba, ya zo yana aibanta shugaba da yarinta, cewa yaro ne sanda aka kafa Izala benin. To bara ka ji ka gane cewa shi abin da ake cewa gaskiya ko kuma shi addini ko duk wata tafiya ba ta da alaka da yarinta ko kuma girma. Yanzu annabawan Allah madaukakin sarki nawa ne wa'inda Allah ta'ala ya ba su annabtaka suna yara? Gani a cikin suratu Maryam, Allah ya ce: "Ya Yahya khudh alkitaba bi quwwa wa atainahu alhukma sabiyya." Sabiyya, mun bashi wato ainihin annabtaka yana ɗan ƙarami, yana yaro. Allah ya ce ya bashi hukunci yana yaro, Annabi Yahya. Haka a cikin suratu Maryam ɗin da ana magana akan wato ainihin Allah yana hakaito mana abin da wato abin da ka iya cewa Kiristoci suka faɗa a lokacin zamanin Annabi Isa, sanda mahaifiyar shi Maryam ta zo da shi, sun yi magana suka ce: "Ya ukhta Haruna, ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya." Yake diyar Harun, babanki ba mutumin banza ba ne ba, kuma uwarki ba, mahaifiyarki ba karuwa bace ba. To suna jira su ji amsa daga gare ta. Da tashi fa asharat ilai, sai ta nuni zuwa ga Annabi Isa. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Suka ce ta ya za mu yi magana da wanda ya kasance a tsumman goyo kuma sabiyin, yana ɗan ƙarami, yana yaro? Nan take qala inni abdullahi atani, ta ga Annabi Isa ya magana, ya faɗi wato ani matsayin shi. Almuhim, abin da ke so a gane a nan, wato jahilci ne ka rinka ɗauka cewa wai yarinta za ta iya tauye mutum daga wani abin da ya shafi wato ainihin daraja, wato ainihin musamman daraja ta shugabanci ko daraja ta ilimi. Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, in ka duba shi ma yaro ne. Annabi Ibrahim yaro ne. Haka Allah ta'ala ya faɗi mana suratul Anbiya: "Wa laqad atayna Ibrahima rushdahu min qabl wa kunna bihi alimin, idh qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi at-tamathil allati antum laha akifun." Hayya zuwa dai inda suka ce: "Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim." Suka ce: "Sami'na fatan", mun ji wato ainihin wani matashi, yadhkuruhum, yana ambaton wa'innan allolin namu, yuqalu lahu Ibrahim, ana ce masa Ibrahim. Kenan duk ɗauki ba daɗin da Annabi Ibrahim ya a lokacin fatan fatan yadhkuruhum. Haka kuma wato ainihin shi ma su ma wa'innan samarin na Ashabul Kahfi da Allah ya faɗa a cikin suratul Kahfi: "Innahum fityatun amanu bi", matasa ne da suka yi imani da ubangijinsu, matasa. To menene magana dan mutum yana yaro? Dan yana yaro Allah ya bashi shugabanci. Kila ya ce a to ai duk wannan ba abin nan, mu ba ma musun abin nan yarantar shi, abin nan ƙoƙarin shi a yaranta, amma abin da ake magana shi duk wannan da yake abin nan ansa sunan shugaban Izala, ai lokacin da aka kafa wato ani wannan abin nan ƙungiyar Izala, a lokacin yana ƙarami, a lokacin yana yaro, ba kowa ba ne ba. To na sai mu ce wannan ma sallamna jadalan, wato mun yi abin da ake cewa taslimul jadali, mu ɗauka wannan yake nufi. So in wannan ma yake nufi, shi ma sai mu ce to nan ma wani kuma jahilci ne wanda ya ma fi wancan wato ainihin jahilcin zama jahilci. Domin abin da yasa na ce wannan jahilcin ya fi wancan zama jahilci shine shi harka na jagoranci na addini, Allah madaukakin sarki baya kallon adadin shekarunka da kuma daɗewarka a cikin hidima. Domin inda wannan Allah yake kallo, to da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ba zai bashi annabtaka ba. Domin shi kanshi annabin ya zo ya iske waɗanda suka rene shi, matar shi ma da yake wato ani take ƙarƙashin shi, ita kanta ta girme shi, amma a haka kuma Annabi Muhammad ya zo ya zama annabi. Sannan kuma wannan bai hana wato anin duk mutanen kirki da wayanda Allah ta'ala ya kaddara da wato anin cin nasara ba, ya kaddara da wato anin samun tsira, sun zo sun bi shi ba. Kenan tunani ne na wawaye, jahilai, sakarkaru, waɗanda ba san me suke yi ba, su rinka ɗauka cewa wai ita yarinta za ta iya rage maka wani abu na wato ainihin shugabanci ko kuma wato ainihin daraja ta ilimi. Wannan sakaran tunani ne yake sa mutum ya yi wato ainihin wannan. Ila har ila yau na san tunda abin su ba ilimi ba ne a gaban su, da hidimar su gaba ɗaya wato ainihin ta ka iya cewa wato soki burutsu ne da yan kwatance kwatance da misalai dan akan abin da aka gina su akai. Na san tana yiwa shi kila Alburhan wato ya ce a ai mu abin da muke magana yanzu wannan wani abu ne mutum ya zo ya iske abin tun kafin ya zo duniya aka wato ainihin kirkira shi, shi kuma daga baya ya zo. To amma kuma ya zo ya ɗare ɗare, ya kane kane akan cewa wato ainihin shi shugaba ne, don haka duk da kowane dattijo sai dai biyo bayan shi. Sai mu ce da Allah saurara, ai in wannan ne ba wani abu ne ba. Ai ita daraja Allah ta'ala shi yake ba da ita, abin da shi yake ba da ita fadlullahi ce yutihi man yasha. Allah yana ba da wanda ya ga dama yake ba falalar, ba kai ne zaka zaɓa ba. Annabtaka ma sanda suka zo suka ce me yasa aka ba Annabi Muhammadu da ba kowa ba, suratul Zukhruf, wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Suka ce me yasa wannan Qur'anin ba a saukar da shi ga wani daga cikin Manya-manyan mutanen da suke ɗaya daga cikin manyan alƙaryoyin nan ba, shine wato ainihin ko da ya zamanto abin nan Makka ko kuma Ta'if, irin su Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi. Me yasa ba su aka ba annabtaka, sai aka zo aka ba wanda ba kowa ba? Me Allah ya ce? Sai Allah ya ce: "Ahum yaqsimuna rahmat rabbik?" Shin su ne suke raba rahmar ubangijinka? Su ne suke kasa, suke raba rahmar ubangijinka ta annabtaka? Ba su ne ke yi ba, Allah ne. Qul innal fadla bi yadillahi yu'tihi man yasha. Falala tana a hannun Allah, yana bada ita ga wanda ya ga dama. Sannan akwai wato ainihin wasu mawaƙif ma, inda yana karatu da ba jahili bane ba, da shi da mabiyansa da ba jahilai bane ba. Ai idan suna karatu, suna karanta wato ainihin karatu ilimi na addini, za su ga a tarihi cewa a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ire-iren wa'innan mawaƙif din duk sun bayyana, lokacin da wato ainihin aka samu yaro aka shugabantar da shi ga wa'inda suka riga shi musu shiga musulunci, suka fi shekaru, suka riga shi ɗanɗanar wato ainihin gaɗi na ilimi. Abdullahi dan Abbas, in ban manta ba, kamar yadda hadisi ya tabbata a Bukhari, sanda ya fara jagorantar mutane sallah lokacin bai wuce dan shekara 7 ba ko wani abu mai kama da wannan, dan shekara 7, amma ya jagoranci sallah a lokacin da ya jagoranci a cikin mutane akwai mai shekara kusan 80 da wani abu. Dan shekara 7 yana jagorantar mutane masu shekara 80 da wani abu. Me yasa? Saboda hadisi a Bukhari da Muslim da Annabi ya ce: "Ya ummun nasu aqra'uhum li kitabillah." Wanda zai mutane limanci shine wanda ya fi su iya karatun littafin Allah. To menene Annabi ya nuna cewa shi ana gwada shi wannan abin ba wai ana gwadawa ne da shekarunka ba, tarin shekarun ko dadewa a cikin harkar, ko kai ne ka kirkira Izala. Idan yau ɗanka ya taso ya fi ka cancanta da ya riƙe shugabanci, ko kuma Allah ya kaddara shugabanci a hannun shi, to in dai kai ba shugaban mahaukata ne na duk duniya ba, ya kamata ka zo ka sallama ma wato ainihin hukuncin Allah da kuma wato ainihin tsari da Allah ta'ala ya tsara. Wannan ba shine kaɗai abin da ya faru ba. In ban manta, misali wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko kuma kafin in kawo abin da Annabi ya aikata ma da kanshi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsara wannan cewa ga wasu wa'inda suna da shekara, amma Annabi ya ɗauko wasu ƙananu ya ɗora akan su. Akwai ɗaya daga cikin tabi'ai da ake ce ma wato Iyas ibn Muawiya, abin nan Iyas ibn Muawiya, ina ga Almuzani shine wato ainihin abin nan nasaba shi, Iyas ibn Muawiya Almuzani. Wata rana abin nan Khalifa Abdul Malik ibn Marwan yana wa huwa idhaka khalifatul muslimin wa amirul mu'minin, a lokacin yana shugaban ƙasa na musulmai. Kawai sai ya zo ziyara. Yana zuwa ziyara sai ya ga wasu gaggan mahaddata Alqur'ani dattawa, ina kusan mutum huɗu ne. Sai ya ga su dattawa, amma sai ya ga yaro ɗan ƙarami, shine Iyas ibn Muawiya al-Muzani, ya jagorance su, yana gaba. Yana tashi, Abdul Malik a matsayin shi na shugaban ƙasa a lokacin yana ganin wannan abin buɗar shi, sai ya ce: "Bi'sa ashabi hadhihi liha", ko kuma wani abin wata kalma mai kama da wannan. Yace: "Tir Allah wadaran wa'innan dattawan masu wato ainihin abin wa'innan abin gemu, ga ku gemai gemai da ku hurhura, ga hurhura, ga Qur'ani a matsayin ku na mahaddata Alqur'ani, amma ku ɗauki wannan yaron ku ce shi zai ama fihim shaykhun, a cikin su babu wani dattijo da zai shugabance su da za su ɗauko wannan ɗan yaron?" Ya ce Allah wadaransu. Shi kanshi abin bai mai daɗi ba, ta ya za a ɗauko yaro, ga dattawa, amma a ce yaro ya zama shugaba? To san da ya faɗi wannan, bayan ya faɗi wannan magana, kawai sai waiwayo kuma kan shi yaron, abin da Iyas ibn Muawiya, yana ɗan yaro ɗan ƙarami, sai ya ce: "Kam sinnuka ya fata? Kai yaro, kai ɗan matashin nan, wai dukan shekarunka nawa ne da har suka zo suka ɗauke ka, suka abin da suka saka a wata abin da shugabanci? Ga su dattawa, horhora da komai, ga ilimi, ga Qur'ani, amma suka ɗauko ka suka sa shugabanci, suka saka shugabanci. Kam sinnuka ya fata? Shekarunka nawa ne?" Budar bakin Iyas ibn Muawiya al-Muzani sai ya ce: "Sinni ya amiral mu'minina atala Allahu baqa'aka ka sinni Usama ibn Zaid hina wallahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jayshan fihi Abu Bakr wa Umar." Wannan ita ce kalmar da Iyas ya faɗa. Ya ce: "Ya amirul mu'minin, shugaban mu'minai, Allah madaukacin sarki ran kai daɗe kenan, Allah ya ƙara maka tsawon kwana, wato shekaru na daidai suke da shekarun wato Usama ibn Zaid, sahabin manzon Allah Usama ibn Zaid, a lokacin da manzon Allah ya shugabantar da shi ga wata rundunar da a cikin rundunar akwai dattawa masu abin ilimi, masu shekaru, su ne Abubakar da Umar, ire-iren su, amma kuma ya ɗauki shugabanci ya bashi." To yanzu kaga ya ba Abdul Malik ibn Marwan aiki, dole ya je ya nemo me shekarun Usama ibn Zaid a lokacin da manzo Allah ya ba shugabancin da a ciki Abubakar da Umar suna ƙarƙashin shi, wanda hadisi a Bukhari ya tabbata manzo Allah ya ce: "Wa a'lamuhum Abubakar." Annabi ya ce, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, ya ce wanda yafi kowa ilimi a cikin al'ummata shine Abubakar. To kaga Abubakar ya fi kowa ilimi, amma ga Usama ibn Zaid, Annabi ya shugabantar da shi hatta akan Abubakar.
Shi ne wannan rundunar ta ƙarshe wadda manzon Allah ya shirya ya ce ta tafi yaƙi. Rundunar da Annabi tun da yake a tarihin rayuwa bai taɓa shirya runduna mai yawa, bai taɓa shirya wato ainihin ƙasaitacciyar runduna wadda za sariya wadda za ta tafi yaƙi ba irin sariyar da manzon Allah ya shirya, kuma ya ɗora Usama ya ce shi ne wato ainihin shugaba. A cikin rundunar fa akwai Abubakar, akwai Umar. Wa'innan manya-manyan sahabbai duk suna ƙarƙashi, wanda Abubakar da Umar nesa ba kusa ba sun haifi Usama ibn Zaid. Domin shi Usama ibn Zaid har manzon Allah ya bar duniya shekarun shi 20 ne. Manzon Allah ya bar duniya iya shekarun shi shekara 20 ne gare shi sanda manzon Allah ya bar duniya. Amma kuma kafin manzon Allah ya bar duniya ne ya shirya runduna wato ainihin ta abada wadda abada ta tara sahabbai masu yawan da ba a taɓa tara irin ta ba. Kuma a cikin rundunar Abubakar da Umar suna ciki, amma ba a ba su shugabanci ba, sai aka ba Osama ibn Zaid, hibbu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Osama ibn Zaid ibn Haritha, Annabi sai ya bashi wato ainihin wannan shugabanci din. So kaga Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da sauran duk dattawan sahabbai sun fi Usama ilimi, sun fi shi shekaru, sun fi shi daɗewa a musuluncin, amma kuma aka zo aka shirya runduna ta yaƙi, aka ce su tafi yaƙi, kuma aka ɗora Usama wato ani a matsayin shugaba akan su, kuma ba su ce abin ka kuma ta a lokacin Khalid ibn Walid yana nan, Abu Ubaida ibn al-Jarrah yana nan, duk wa'innan gwaraza ne a wajen yaƙi, duk sun fi Usama ƙwarewa da yaƙi, amma Annabi ya ɗauki shugabanci ya bashi. Sai wani kawai wanda jahilci ke zuba daga bakin shi, jahilci kana ganin shi kaga tukurun jahili, wani rige-rige kawai irin na abin na yan ɗariƙa, rige-rige irin na Zaria da sunan ɗan Izala, kawai ya zo yana faɗin cewa ai shugaba Balalau ai yaro ne, lokacin da ma aka kafa Izala yana yaro yana. To in ba jahili ba zai faɗi wannan magana? Da yana da ilimi, da mabiyan shi suna da ilimi, da suna bibiyar karatu, da sun gano ire-iren wani abin kalmomi ne na jahilai. Jahilai ne suke wato an aibanta mutum da yarinta da ƙarancin shekaru. Shi Allah bai damuwa da wannan. Shi yasa ko da yanzu da na bada misali da Abdullahi da Abbas, ai umarnin Annabi aka biya, ummun nasu aqra'uhum likitabillah. Ko mun yaranta mutum, idan har ya cancanci a ba shugabanci, shikenan. Ballantana shugabanci Sheikh Abdullahi Balalau shugabanci ne halastacce tabbatacce, shugabancin da wato babu wani shugabanci na Izala yanzu wanda yake halattacce tabbatacce in ba shugabancin Sheikh Abdullahi Balalau ba. Shine shugabanci wanda yake rasmi ne, wanda ya taho musalsal. Za mu zo nan gaba kaɗan za mu yi bayani, dan nan ba zan so in tsawaita a wannan saƙon ba, amma za mu zo mu yi bayani insha Allah ta'ala in ta kama, idan wato anin ba su bari ba, za mu yi bayani yadda shugabancin shugaba Sheikh Abdullahi Balalau ya zama shine shugabanci abin dogaro, abin damuwa da shi. Duk wani shugabanci wanda ba wannan ba shirme ne, ƙarya ce kawai. Domin shugabancin Sheikh Abdullahi Balalau ta kowane ɓangare, hatta ita kirkirarriyar Izala da ta zo daga baya, ita kanta ta yadda da shugabancin shugaba Sheikh Abdullahi Balalau. To kuma a ka'ida yadda aka gina Izala tun farkonta, shugabancin ƙungiya da aka gina to dama shine shugabanci gabaki ɗaya na bai ɗaya. Duk wata majalisa ko duk wani shugaba ƙarƙashin shugaba wato anin na ƙasa yake. So in Allah da in ta kama za mu zo mu bayani kai tsaye. To kaga tun asalin Izala shugaba Sheikh Abdullahi Balalau shine halastancen shugaba. Sannan har wannan kirkirar Izala da ta zo daga baya, ita da kanta ta yadda shugaba Sheikh Abdullahi Balalau shine shugaba. Domin ko bayan wato ainihin an haɗe, bayan an haɗe sai da suka tabbatar da shugaba Balalau shine dai shugaba. Kenan kaga shugabancin shugaba Sheikh Abdullahi Balalau shine asali a hakikanin Izala ta gaske. Sannan kuma a hatta kirkirar Izala da aka kirkiro daga baya, abu da ta yan Jos, ita kanta wato ainihin ta yadda da shugabancin Sheikh Abdullahi Balalau, dan da mu da su aka haɗu gabaki ɗaya aka ce shugaba Balalau shine shugaba. Kuma a haka ake tun tale tale kafin su zo shine shugaba, da suka zo ma shine shugaba, kuma a yanzu haka shine shugaba. Kuma Izalar dai wannan dai kwara ɗaya tallin tal da aka ƙirƙira tun can baya, ɗaliban Malam Bakar Gumi suka ƙirƙira ta, abana irin su abana Sheikh abana Ismaila Idris da wato ainihin su Sheikh Yaqub Musa, su Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun da su Sheikh Rabi'u Daura, ire-iren wa'annan dattawan da aka yi ƙoƙari aka kafa Izala tun tale-tale aka yi mata rijista. To wannan rijistar dai tana nan a hannun shugaba Sheikh Abdullahi Balalau, kuma shine ya gaji shugabancin Izala daga hannun shugaban asali na farko, Alhaji Musa Mai Gandu Muhammad. Duk wani shugabanci wanda ba wannan ba haramtaccen shugabanci ne, in wannan ma ka'ida za a bi, ka'ida kowace, ko dai ka'ida ta gaske ta asali, ta asalin Izala, ko kuma ka'ida ma hatta ta su wato abin nan kirkirar Izala daga baya, duka dai shugaba Balalau shi ne shugaba. Wannan sawa'un wato anin sun so ko ba su so ba, Wato ainihin sha'u am abau, sun so ko ba so ba dai, shi shugaba Abdullahi Bala Lau shine shugaba halattacce. Kuma Allah da zamu zo mu magana akan wannan da izinin Allah ta'ala. Wannan kawai dai mun so mu haska a gane shi wannan Alburhan mai fama da tarin abin nan, wannan kayan wankin akai, a gane cewa kawai tarin kayan wanki ne kawai ya zo ya kila, ba ilimi ba komai. Suna ce mai Alburhan, ana cewa dakta. Da yake dai kawai Najeriya ta lalace, daktanci kowane sakare sai a zo a ce mai dakta, kowane jahili, dubgaggen jahili sai a ce mai, mutumin da Taisirul Allam bai iya faɗa shi Taisirul Allama ya zo ayar Qur'ani, wallahi kai duk duniya ba wata aya kwara ɗaya ta Alqur'ani da Alburhani iya. Na duka Qur'ani tun daga farkon shi har ƙarshe aya ɗaya bai iya ba. In kuma ya ce aya, ya zo ya karanta mana aya kwara ɗaya ta Alqur'ani, ko da ta suratul Fatiha, ko ta suratul Fatiha wallahi bai iya ba. In kuma ya ce aya, ya zo ya karanta mana mu ji, a sa malamai na tajwidi su duba, malamai abin na Qur'ani su duba su ji ya karanta ta daidai. Bai iya wannan ba. Shi bai iya hadisi ba, bai iya wato ainihin fiqh ba. Fiqh ma da yake takaba cewa abin su abin yan mazhabar Malikiya ne, shi kanshi bai kware akai ba. To me ya kware akai? Kawai surutai da sakarci da kuma rantsuwa, rantsuwa ta ƙarya. La ilaha illallah, alamu na fasikanci kai tsaye. Ya zama to yana rantsuwa bisa ƙarya, bejin kunyar Allah, bejin kunyar wa'inda yake ma ƙarya. Yanzu ga ya zo ya ƙarya ga nan wa'inda suka sa abin sun hito sun ce ƙarya ne. Ga ƙaryar da ya akan wancan abin Nuru Khalid, ga nan dai abin sun hito an tabbatar da cewa duk ƙarya yi, ko kunya beji irin wannan rigirgen. Allah ta'ala ya kare mu. Wannan kamar yadda muka ambata dan flashin ne muka yi. Za mu kai lokacin da in ta kama za mu yi abin dan mu da ilimi za mu rinka yi, ba irin abin nan shaci faɗin shi ba. Mu yanzu duk ayoyin da muka kawo za mu faɗi a Qur'ani suke a sura kaza. In hadisi ne za mu ce ga hadisin, ga cikin littafin da yake, mu za mu faɗi. Amma shi dai ya tashi, da ya tashi sai dai daga ya ce kun gani, ya ce a wannan littafin magana tana ciki. Mashirmancin in da gaske ne ba jahilci bane ba, ai ba ka ce magana tana cikin wannan littafin, buɗo ka karanta. Bai iya. Tun daga sanda ya faɗi Taysirul Allama aka gano jahili ne, bai iya faɗin komai ba, bai iya karanta abin da Larabci. To tun daga nan sai fara tsorata, saboda ya fahimci duniya ta waye yanzu, duniya ilimi ce, ba duniya ta jahilci ba, ba duniya da zaka ɗauko wasu kayan wanki ne ka ɗora akai ba da sunan abin da wai kai, abin da wai kai malami ba, ka zo kai ta mutane zare zare idanuwa. Wallahi yanzu duniya ta waye, ilimi ya riga ya bazu. Saboda haka in za ka yi magana ta ilimi, kai magana ta ilimi. Amma irin wannan jahilcin da za ka yi, duk sanda kan Allah da za mu ci gaba da warwarewa. Kana magana wai abin nan Malam Kabir Gombe wai shine sa'an ka, wallahi billahi Malam Kabir Gombe ba sa'an ka bane ba, mu kanmu ba sa'an ka bane, dan ɗaliban ma za su karanta da kai. Mutumin da bai iya Taysirul Allam ba, ɗaliban mu nawa ne suka san Taysirul Allam? Za su iya makaranta Taysirul Allam ɗin, sun san sunan shi, za su iya karantawa, za su bi ka nesa ba kusa ba karanta littafi abin da Larabci da ba wasali. Amma kai ka zo kana ta abin da shirme, kana hayaniya, wai abin wai kuma haka kana cewa wai ku da ilimi kuke magana. Ina ilimi? Da ilimi wajen jahilai da ba saba da ilimi ba, sai ku zo ku yi musu kangama ku ce kuna da ilimi. Amma duk ɗaliban ilimi sun san abin da kuke akai, abin da kake yi kai, musamman kai abin nan wato Alburhan, an san cewa jahilci ne kake tsintsa. Wannan mun ɗau dogon lokaci muna shanyewa. To amma dai yanzu abin an zo lokacin da mun riga mun sa road block, daga nan an tsaya, ba kuma sauran wani shirme da za ka ƙara yi ko kai ko wani naka. Mu ƙyale, za mu ci gaba da ba da amsa insha Allah ta'ala. A yi haƙuri, kamar yadda na ce a taƙaice zan bada wato ainihin dama saƙon. Wa bi hadhal qadri kifaya, wa sallallahu alaihi karim. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.